نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata 15 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 6 da watan 2 watan Fabrairu miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Wannan shine halka ta huɗu a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan, kuma shine darasi na huɗu da ikon Allah subhanahu wataala a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Adda'u wad-Dawa, ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyyah. Allah subhanahu wataala ya ji kan malam. A satin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani akan abin da ya shafi ita addu'a da kuma yadda addu'an take yin tasiri ko take yin aiki da wanda yake yin ta. Haka mali yake cewa wa kadhalika ad-du'a fa innahu min aqwal asbab. Haka ma addu'a tana daga cikin mafi ƙarfin watan sababba fi daf'il makruh, guntun kuɗe watan abun da ya shafi abun kyama. Idan aka ce addafa shine kusar da abu, to gun gusar da abun da yake abu ne wanda yake al-makruh, abun kyama ne a rayuwa. Malam ya kawo addu'a ya ce innaha min aqwal asbab. Kaga min huna tana nuna cewa ashe ba ita kade bace sababi daga cikin abun da ke tunkuɗe abun da ya shafi al-makruhat, abun da mutum yake kyama a rayuwa. Na daga cikin abun da ke tunkuɗe makruhat akwai ibada, bautawa Allah subhanahu wataala sabab ne min asbabi daf'il makruhat. Bautar Allah na daga cikin hanyoyin da mutum yake bi don ya tunkuɗe makansa wasu ababen kyama a rayuwa. Yadda idan mutum ya bautawa Allah subhanahu wataala da ikhlasi kuma akan manhajin annabi, to ya ɗauko hanyar da Allah zai karɓi aikin sa kuma zai tunkuɗe makansa shiga huta gobe alkiyama. Kaga kenan ita addu'a tana amfani, tana tasiri a duniya da alkiyama. Haka shi ma bautar Allah yana tasiri a duniya da kuma alkiyama. Malaiti wa husulul matlub, da kuma samun abin da mutum yake nema. Addu'a na daga cikin mafi ƙarfin abin da ke jawo mutum ya samu abin da yake nema a rayuwa. Idan kana da bukatu a rayuwa, daga cikin hanyar samun biyan bukatarka ka zamanto mai addu'a. Ka dibi annabin Allah, annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya kasance a yaƙin Badar, manzon Allah addu'a yake, yana roƙon Allah subhanahu wataala. Lokacin da aka zo ghazwatul Khandaq, ghazwatul Ahzab, shi kanshi annabin Allah kwana dare yana sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wataala cin nasara da galaba a rayuwa. Shi kaga in annabin Allah zai roƙi Allah, to min babi aula mu roƙi Allah subhanahu wataala. Da haka yin addu'a na daga cikin abun da ke sanya mutum ya samu abun da yake buƙata. Kuma a zahirin Alqur'ani ya nuna wannan. Kadibi annabin Allah, Annabi Musa, so diya yake nuna wa Allah subhanahu wataala ya roƙi Allah kuma sai Allah ya karɓa masa. Walaqad utita su'laka ya Musa, abin da ka roƙa Allah ya ce mun riga mun baka. Tambaya ya ce ya Allah ka sanya dan uwana annabi Harun ya zamanto annabi. Allah ce an karɓa maka. Kaga roƙo ne yayi, ya samu abunda yake nema a rayuwa. Malace walakin qad yatakhallafu anhu athruhu, sai dai kuma akan rasa tasiri. Wani lokaci ake rasa yin tasirin addu'a, take yin tasiri, mutun yayi addu'a amma kuma ya kasa yin tasiri, ma'ana ya kasa samun biyan buƙatar abin da ya roki Allah subhanahu wataala. So da yawa mutun zai roki Allah subhanahu wataala, sai kuma ya kasa samun biyan buƙatar abin da ya roki Allah subhanahu wataala. To mallai ya ce wannan akwai abin da ke jayo wannan. Ana son a karantar da ni da kai cewa a duk lokacin da kake yin addu'a sai kuma kaga addu'ar taka bata samu karbuwa ba, to akwai matsala, akwai dalili. Domin Allah subhanahu wataala baya yin abu babu dalili. Ko ya kasance wannan abun da zaka roƙa ko kake roƙo ba alkhairi ba ne gare ka, shi kuma Allah yana so maka alkhairi, to sai Allah ya jinkirta hana maka wannan abun. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma ya kasance akwai dai wani abu na daban, wani misali mutum zai iya roƙon Allah subhanahu wataala yana buƙatar wani abu, misali mu ɗauki misalin kuɗi, sai mutum ya dage wa Allah, ya dage addu'a, Allah mu dai ina buƙatar kuɗi, ka tafi adadin kuɗin da kake da buƙata. Kaga Allah subhanahu wataala ba talaka ba ne balantana ya kasa baka, amma kuma cikin kaddarar da Allah ya rubuta maka shi, daga cikin kaddarar sai ta kasance Allah ya rubuta maka cewa zaka kamu da rashin lafiya na anta da gilbe da kuma tension da diabetes. Yanzu kai ka roki Allah ne a baka kuɗi, to kuma Allah ya kaddara cewa zaka fama da wa'annan rashin lafiyar. To sai Allah ya ce to yanzu kaga ko zabi aka baka ne, ko zabi aka baka a ce a zuwo maka milika da kuma ciya anta da gilbe, wanne zaka doka? Kaga zaka hakura, mutun zai hakura da wa'annan milikan ya samu karɓuwar lafiyar ko. To Allah yake wa dan annabi Adam haka, sai ka roki Allah wani abu, shi kuma Allah ya kaddara abu kaza zai same ka. To ta dalilin wannan abun da ka roka, to kuma sai wancan abun ya kasa faruwa gare ka a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. To malai ce wa qad yatakhallafa anhu athruhu imma li da'fihi fi nafsihi, ko ya kasance da raunin da ke da mutun a rayuwarsa, ya kasance mutun ne mai rauni. Domin rauni, aka ce rauni ana nihin mutun kasance baya da kuza-kuza wajen ibada. Ba yadda za a yi yanzu misali tambaya, wani dan kasuwa ne kasansa da shago, yana da kaddara da jari, kuma wani baya da kasuwanci, kawai zaune yake biya yake yi. Dan Allah wancan in ya zo ya ce zai yana buƙatar rance a gunka, zaka ba su ko ba zaka ba su ba? Saboda ka sanya da mi hanyar da zai iya biyan ka. To wancan fa zaka yi shakku ko? To wanda yake da ƙarfi ibada a wajen Allah subhanahu wataala, addu'arsa ba ta zama ɗaya da wanda yake gafalalle, wanda ba ruwansa da Allah, wanda shi in ya tuna Allah in ya shiga damuwa ne. Kusa akwai irin wayannan mutane wanda ba sa tuna Allah kwata-kwata a rayuwa, sai idan wani abu ya same su na rayuwa, na jarrabawa, to sai a dawo a dinga roƙon Allah subhanahu wataala. Yanzu ba akwai 11 kin da akwai 8 kin da bai ba ruwa ne da sallah, amma da an ce akwai examen ko da an ce maka ya to, kaga mutun da tarbi da jallabiya kamar suke ba da bak. Kaga wannan wai wata wayo ake so aiwa Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Kaga wannan ba dai ba yake da wanda yake yana karatun kuma ya riƙe Allah subhanahu wataala. Wancan da'ifi ne, mai rauni ne a rayuwa, kuma wannan kauyi ne. To raunin mutum wajen ibada yake sanya yayi addu'a Allah ya kasa karɓa. Ina fatar mun fahimta. Bi an yakuna du'a la yuhibbuhu Allah, ko ta hanyar ya kasance addu'ar da ya roki Allah subhanahu wataala da ita, wannan addu'ar Allah baya kaunarta. Ko ya kasance addu'ar da yake roƙon Allah da ita, wannan addu'ar Allah baya buƙata. Lima fihi min al'udwan, saboda abun da ke da kai na ƙetar iyaka na zalunci a ciki. Irin ka roki Allah ya tsine ma wani, Allah ya kawo ƙarshen wani, ko kuma kai ma wani fatan yayi accident ya kare ya mutu. Kaga duka irin wannan addu'ar Allah baya karɓan wannan abu, saboda mi? Akwai zalunci a ciki. To shi kuma wa ma rabbuka bizallamin lil abid, ubangiji bai gadi zalunci ba. Allah subhanahu wataala ba zalimi ba ne. To da haka wannan addu'ar sai ya zamanto ba ta tasiri, ko ka roki Allah ba za ta yi tasiri ba. Ina fatar mun fahimta. Ko ka ta roƙon Allah ya toni asirin wani, akwai zalunci a cikin wannan abun. Malik ke cewa wa imma li da'fil qalbi, ko kuma ya zamanto zuciyar da rauna ce, zuciyarsa tana da rauni game da alaka da Allah subhanahu wataala, baya da wata alaka mai girma tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Kusan akwai mai imani yana samun alaka da Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar babban hanyar da ake samun alaka da Allah shine ta hanyar karanta littafinsa.
Karanta littafin Allah na daga cikin hanyoyi da mutum yake samun alaka da Allah subhanahu wataala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa. To kuma da wannan hanyar ce ake samun kullu alaka da Allah subhanahu wataala, ko ta hanyar yawan bautawa shi Allah subhanahu wataala. To malike cewa aw wa imma li da'fil qalbi, ko ya zamanto zuciyar raunan nace, ma'ana tana da rauni, bata da confidence, bata da thiqa da Allah. Kusa akwai wanda shi bai da dogaro da Allah subhanahu wataala, kuma bai da tabbaci cewa 100% Allah subhanahu wataala zai iya masa komi. Shi yayi dangana da ƙwalla farashi cewa wani zai masa. Ina fatar mun fahimta. So da yawa akwai irin wa'annan mutanen a rayuwa wanda su ba Allah ba ne suke tunanin zai musu, a'a wani ke yi wanda ba Allah ba. Balace wa adam iqbalihi ala Allah, da kuma rashin fuskantar sa, rashin fuskantar zuciyarsa wa Allah subhanahu wataala, ya fuskanci zuciyarsa da Allah, ma'ana zuciyarsa ba ta da alaka da Ubangiji subhanahu wataala, kuma ba ta fuskantar shi Allah subhanahu wataala. Wa jami'atihi wa jami'iyatihi alaihi waqt ad-du'a, da kuma watan sakaci ko kuma rashin jami'i miƙar wadda fuskantar da ita zuciyar ga Allah subhanahu wataala. Mutun ya fuskantar da zuciyarsa alaihi akan Allah subhanahu wataala waqt addu'a, lokacin da yake addu'a, ma'ana ya sanya cewa abin da yake roƙon Allah, Allah yana da damar ya biya masa, kuma in ba a basa ba ma to kuma min babil ibtila ne. Na ga muku cewa cikin magabata an taba yin wasu daga cikin magabata mutun zai share shekara 20 na roƙon Allah abu guda. Shekara 20 yana roƙon Allah abu guda kuma bai taba kasawa ba. Yace kusan dalili, saboda koda Allah bai karɓa masa ba to a matsayin bautar Allah yake akwai lada. Wani ya taba shekara 40 na roƙon Allah subhanahu wataala. Idan haka baya da tattara zuciyarsa ya fuskanci Allah subhanahu wataala a lokacin da yake addu'a, yake roƙon Allah subhanahu wataala. Fayakunu bi manzilati alqausi arrakhi jiddan, sai kasance kamar kwari ne wanda yake da laushi, wanda yake da wato yake da laushi ƙwarai da gaske, wanda bai yi kwari ba. To kwarin da bai konge ba, idan kace zaka hau zaka halbi kibiya da shi, kaga shi rauran nan ne ko, to da haka kibir ma ba za ta fita da ƙarfi ba, sai ta tafi mi a hankali a hankali. Wannan shi ake nihi. To sai kasance kamar shi wannan mutunan rashin fuskantar sa da Allah subhanahu wataala, sai malam ya shabbaha shi watan da kwari, ai mun san kwari ko, da kuma kibiya. To wannan kwarin ya kasance watan baya da ƙarfi, mai laushi ne. To fa inna sahama yakhruju min khurujan da'ifa, malai ya ce watan ai saham shi wannan kibiyar za ta fita ciki, ko baka za ta fita ne daga cikin sa, fita mai rauni ƙwarai da gaske. Za a samu rauni tattare da tafiyar ita wannan bakar. Misali sai a ce wannan injin sa ya ci salanda, sannan kuma ya samu yana da matsala ta gasifaf sun tsuke, ga matsaloli da na inji sun tattaru a kansa. Wannan kuma gangariya ne, sabo ne ko kanan sabo, dan Allah in za a zabar wanne zai tashi da ƙarfi. To haka abin da malam yake son ya nuna mana kenan a wannan ɓangare. Ina fatan mun fahimci wannan misali. To da haka wancan mai sabon sai ya zabura da ƙarfi, saboda mi? Saboda injin nasa lafiyayye ne. To shi ma haka mutunan kirki zuciyar lafiyayya in yi addu'a sai ta wuce gaba ɗaya, ba ta da tseko a gun Allah subhanahu wataala. Wanda yake da raunin zuciya shi ko misalin saka misalin wanda yake inji gajeye inji ne ya gaji, gashi ba ma tana fama, gashi sun tuke, wanda in aka matsa to sai daga sai kuma ya sai ka gaba da kafafu kafin ya samu ya walwale. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine misalin da malai yake ne, ya ce wa imma li husulil mani, ko kuma saboda watan samuwar wani abu wanda yake hana minal ijaba daga karbuwar addu'a. Akwai abubuwa da dama da suke hana Allah ya karɓi, yake sanya Allah ya kasa karɓar addu'a dan Annabi Adam. Sai mutun ya taroka, ya taroƙin Allah kuma sai ya kasa ganin biyan buƙata. To akwai ababe da malumai suka ambata, na daga cikin waɗannan abubuwan shine mutun ya ce shi ya taroƙon Allah ya gaji, to wannan na sanya Allah ya kasa karɓa maka addu'an nan.
Idan mutum mazala ke cewa Allah yana karɓa mu daga cikin ku matuƙar bai watan bai yi abin da ake ce ma gaggawa, matuƙar bai yi gaggawa ba. Allah subhanahu wataala yana karɓa ma ɗaya daga cikin ku matuƙar bai yi gaggawa. Suka ce miye gaggawa a cikin addu'a? Yace shi ne mutum ya ce na roki Allah, na roka, na roka, mu har yanzu mu gane babban mu gabe buƙata, mu dai mun rikayyo maza a duniya. Wannan maganar kamar tana da cewa ya kasa, ya gajiya akan roƙon Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta wannan kalmar ta murrako maza a duniya, kamar tana fassara cewa mutun ya jima yana roƙon Allah ne, buƙatar bata be ba, shi har yanzu ba wani abu shay'un malmus da ya samu a rayuwar nan, yasa ke ganin kamar shirkiya ne a duniya. Ina fatar mun fahimta. Wannan daga cikin irin wannan maganganun na sanya ko kai addu'a Allah baya karɓa. Sai kuma malam ya ambata mana wasu daga cike, ce min akalil haram, na daga cikin cin dukiyar haramun. Cin dukiyar haram tana sanya Allah ya karɓar addu'a dan Annabi Adam. Ka roki Allah, ka ta roka, Allah ba zai karɓa ba. Matuƙar zaka ci haramun, ka roki Allah, Allah bai buƙata. Wallahi alazim dukiyar haramun musiba ce. A ce mutun na ta'ammali da abin da yake ta dukiya ta haramun, to manzo Allah ce duk jikin da ya ƙara matsi, ya ƙara maiƙo, ya ƙara yauni da dukiyar haram, to fannaru auladihi, ko ta tafi cancanta da shi. Duk wanda ya ƙara matsi da kuɗin haramun, annabin Allah ya ce wuta ce ta dace da shi. To kusan akwai mawayanta musamman a cikin ƴan boko da ake ba su gurguwar shawara, sai mutun ya baba kere da handameshin da kuɗin al'umma, kuma umara tana zuwa sai ga shi ya dale jirgi ya ta umara. Sai ce in ya je yayyo umaran, ai aka ce umara a cikin Ramadan kamar aikin haji ne, kuma Allah na gafartawa, kuma aikin haji zai zo kuma sai ya koma, saboda alhajjul mabrur laysa lahu aljaza nan, kuma ya toshe dukiyar al'umma fa. Wallahi Allah bai yahi irin wannan. Eh, Allah baya yafe irin wannan abu. Kaci duki duk wanda kaci dukiyarsa ka zalunta fa. Shi yasa annabin Allah yake ce Mu'adh dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu warda, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bain Allah hijab, wa laysa bainaha wa bain Allah hijab, aw tarwaya. Ka tsoraci addu'ar wanda aka zalunta, wanda kaci haƙin sa, wanda kai ba kere da dukiyarsa da abin da yake haƙi ne nasa. Annabin Allah ya ce wannan addu'ar da zai ya ce ya barka da Allah, to ba ta da shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wataala. A wani hadisi annabin Allah yake cewa thalasu da'awat mustajibat laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'ar mutum guda uku, annabin Allah ya ce karbabbiya ce, dibi sigar thalasu da'awatin mustajibatun laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'ar mutane guda uku, inji annabin Allah ya ce watan karbabbiya ce tsakaninta da Allah babu shamaki. Ma'ana idan aka suka yi addu'a nan take Allah na karɓa. Daga ciki akwai addu'ar uba ai uwa ko uba akan ɗanɗanta. Shi yasa uwaye ku dinga faɗin alkhairi wa ayyanku. Na sha fadawa cewa da yawa daga cikin ƴan tasha da kuke ganin suna shaye-shaye, sun zama sun addabi al'umma a cikin mutane, galibai su kashi 100 da kashi 75 cikin 100 dalilin addu'ar uwayensu ne. Tun suna yara kaga uwa ta buɗe baki ta ce ma ɗanta ɗan iska, ɗan tasha, to malam dole ya koma ɗan tasha wallahi. Addu'a take kai masa, dole ya juye, dole ya zamanto in ya ga ajiyar mutane ya zamanto mai halin bera a ta fama da shi cikin al'umma. Kuma sai ki ta dawo tana cewa akarmaka Allah a sanya mu addu'a, bayan ta riga ta lalata masa rayuwa. Allah subhanahu wataala ya sauke. Mutun na biyu wanda in yayi addu'a Allah yana karɓa, wato shine da'awatul musafir, addu'a wanda yake cikin halin bulaguro. Duk wanda ya kama hanya na cikin bulaguro, kad ka damu da bulaguron in ya kasance al-ma'ruf ne na ibada ne dan neman yardan Allah, to in kai addu'a Allah na karɓa. Shi yasa galiban nike cewa kowanne ya dinga tsaya na makansa addu'a. Kakka yarda cewa ka jira wai sai su akar maka Allah su yi maka addu'a. Eh, kai waye ga maka ba karɓan taka? Wannan sakarci ne da ganganci, kowa yayi wa kansa addu'a. Ka tashi zaka tayi Sokoto sayayya, me ka tayi? Aikin alkhairi ne ko sharri ne? Alkhairi ne, saboda zaka tsira da mutuncin kanka ne. To sai ka roki Allah, Allah kaga al'amari da muke ciki, muna cikin wannan hanyar, ya Allah kakin mu dawo miliyan 10 muke buƙata. Sai ka roki Allah subhanahu wataala, ya Allah zan kwanciyar hankali da iyalina, ya Allah ka roki Allah, kaka zaman to kana bulaguro baka roƙon Allah.
Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala, daga cikin mafiya yawan bulaguransa, akwai lokacin da yana bulaguro yake addu'a kuma sai ya rubuta littafi. Yanzu misali ka ɗauki littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, yana sama hanya ya rubuta shi. Sama hanya ya kama hanya zai tafi, ko da ya zo ya rubuta littafi mujalladi biyu, mujalladi biyu saman hanya. Bai da buƙatar maktaba ya ce zai shiga shamila, babu shamila, babu wata waqi'iyya, mujalladi biyu ya rubuta a hanya. Kaga tasiri ne, tasirin addu'a kenan. To kai ma ka zamanto mai addu'a. Da haka cin sai na uku annabi ke cewa da'watul mazlum, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda ka zalunta ya ce Allah ya isa, Allah ya isar masa. Allah ya ce wallahi la ansurannahu walau ba'da hin. Na rantsi da Allah, Allah zai rantsa, ina rantsuwa da kaina zan taimake sa koda ko ba yanzu ba. Kaga ka sha ka huce, to akwai bita da kulli. Shi ubangiji ya tashi bita da kulli, to al'amar sai ya bari ka shiga cikin daular, kana jin daɗi, kana ta more rayuwa, to kuma sai Allah ya maka uquba da abin da ka aikata na zaluntar bayin Allah subhanahu wataala. Shi yasa na daga cikin mafi hadari a rayuwa cin dukiyar haramun. Ita duk wanda zai ci dukiyar haramun to ya roki Allah, Allah ba zai karɓa ba. Yau dukiyar haramun ta zamanto wani abun kwalliya, abun ado, abun da kowa galibakin mutane in ba wanda Allah ya tsare ba ya kare, to yana marmarin wannan abun, saboda gani ake kamar mun taraka bati saddan ne, dukiya ce wadda kawai za ta fito ba tare da kawo wahala ba. To irin wannan abun sai ta jan mutane zuwa ga dukiyar haram. Allah subhanahu wataala ya sauke. Mala ce wa zulm, da kuma zalunci. Zalunci shi ma na sanya Allah ya abun nan kai ya sanya ko kai addu'a baka ba a karɓa maka. Sannan warainal qalb, da kuma warainal qalb zunubi alal qulub, da kuma tsatsar zukata, tsatsar zunubai akan zukata. Ma'ana zuciyoyi su yi tsatsa da zunubi. Zuciya tana yin tsatsa, domin ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a lokacin da dan Annabi Adam yayi zuciyar dan Annabi Adam fara ce ta inji manzon Allah, ya ce idan yayi sabon Allah sai a sanya masa bakon tambo a zuciyar, in ya ƙara kuma a ƙara masa, yana ƙara zunubin ana ƙara masa tambo, sai lokacin da zuciyar ta yi baki kirin, sai Annabi ya karanta kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa na saban Allah sai ya sanya zuciyar ta yi tsatsa. Irin wannan matsayin ne sai mutun ya ga wa'azi da zuwa wajen wa'azi duka rashin aiki ne, sai ga ba abin da ke birge shi a rayuwa sai saban Allah. Sai ga kawai saboda zuciyar ta yi tsatsa. Shi akwai wanda fa saboda tsatsar zuciyarsa a rayuwa wallahi in bai samu Allah bai da lafiya. Akwai wanda kullun sai ya zina da matar aure saboda lalacewar zuciyar ta yi tsatsa. To irin wannan taya Allah zai karɓa masa addu'a? Wani ba abincinsa kawai kullun saboda tsatsar zuciyar kullun bawan Allah zai je yayi wahala, amma ya zo ya tare kayansa ya amshe masa. Wani kuma sai ya bari ka tara kai wahala kai zuwa dare na yi, kuma sai ya zo ya haura katanga ya mamaye abin da kai shekara kana tarawa. Kaga duka wannan matsala ce ta zuciyar tayi tsatsa. Shi yasa idan zuciyar mutum tayi tsatsa a rayuwa, to ba abin da ke wanke sa sai alqur'ani. Halartar irin wa'annan huraren da ake karatun alqur'ani shike wanke irin wa'annan ababen. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Malace wareni dhunubi alal qulub, da kuma tsatsar zukata, tsatsar zukata da zunubi, zukata su yi tsatsa ta hanyar yin zunubi. Malace wastila'il ghafla, da kuma mamayewar rabkanuwa, rabkanuwa gafala ta mamaye mutun, ya zama to gafala. Kusa akwai gafalallun mutane wanda shi gafalalle shi sallan ma fa in ba kun yi alwala ba zai tashi ba. To ya fi gane dai a zauna ana lido, sai ya bata lokacin sa a aikin da baya da amfani. Sai kaga zai kwana ya kai ƙarfe 3 da dare yana kallon India ko yana kallon Turawa, ana wata film wager ce ana ta kashe mutane, sakare daga tana jin daɗi, kuma ba zai sallar su bayan ba. Wannan alama ce ta mi? Ta gafala. Alama ce ta gafala. Daga kuma cikin hanyar gafala a wannan duniyar ta yanzu, yawaita amfani da salula tana sanya mutun ya gafala, musamman in mutun ya biye ma harkar social media. To in ba Allah ya kiya ba sai ya to dan nanaye, ko da ko ustazo ne wallahi. Sai ga ya fito dan daga duk yan fina-finan Hausa ya sani. Duk wanda ta aure da wanda aka sako duk shina da labari. Wanda ake da buƙata ya ce Bukhari da Muslim ya koma da bibiyar yan fina-finan Hausa na riga take. Sannan kuma wa'annan ababen suna sanya duk karatun da zaka kake yi sai kuma ya zube. Ya ba gashi ba Imam Shafi, na taba karanta cewa Imam Shafi ya taba hadda ce yayi, sai wata mace ta biyo, sai iska ya dage zanan, sai ga wani abu daga cikin jikinta. Kan ajima abu gaba da karatun malam ya zube. Ya lalabi hadda ya rasa, ya lalaba ya lalaba ya rasa, ya lalaba, sai wajen malam ya ce akarbaka Allahu a samu na hannu. Sai malam ke faruwa? Yace wallahi karatun da ne gaba ɗaya ba komai a kaina. Yace mai wani akwai abun da kai na sabon Allah. Yace wallahi haka ne. Shiga ta istighfari. Ina fatar mun fahimta. Haka dalibin ilimi akwai abun da ba a buƙatar ya kalla, saboda kallon wannan ababen na sanya karatun sai raunana, ko in ya haddace ya zube, sai mutun ya tafa ma shahi guda ya gagare ka asati. Ta zai shiga kuma kana TikTok, duk in matan TikTok ka san su, duk wata foshe ta dokar hoto ka san ka sai da suke yi, kuma ka ce hadda ta tsaya. An-na'imu la yudraku bin na'im, an-na'imu la yudraku bin na'im. Allah ya Allah samu wani lafiya. Malai ce wastila'il ghafla, da kuma mamayewar rabkanwa, gafala, wasahwi da kuma rabkanwa, wallahi da kuma yawaita wargi, yawaita wasanni. Mutun ya zama to shi kawai dan wasa, kawai kullun daga wajen basket sai ƙwallo, kullun daga wajen suka shi bai da kawai akwai wanda shi kullun rayuwa ta alakantu da wa'annan ababe. Yanzu ba akwai wanda a wayarsa babu group guda na wa'azi, babu group ɗaya da ake turo wa'azuzuka bai da shi, amma duk wani group da ake ta wata wasanni shiga yake yi. Kuma abin da zai baku mamaki, wa'annan group kin nan ba kyauta ake shiga ba. Yanzu misali, bari in baku misali wanda ina da ilimi akan abin da zan faɗa ne. Group kin ƴan kokowa na jihar Tawa suna da group nasu a WhatsApp. Wannan group kin Malam Jabir sai ka biya a saka, ko duk wanda zai shiga a ciki sai ya ba da $100. To dan Allah nan nawa ake karɓar kuɗin ku a ce za a saka group kin wa'azi? To kaga wannan yawaita wasanni kawai mutun ya maida rayuwarsa ga wasanni baki ɗaya da son ɗan wasa, duka wannan alama ce ta mutun ya ta addu'a kuma Allah bai karɓa. Yanzu wani bai taba damuwa ba da hafizi ne ke ko cikin garin nan. In ga ce karanto maka alarammomin garin nan, in an yi ƙoƙari, in aka yi ƙoƙari ya faɗi na ungusu, to an yi ƙoƙari. Amma in ga ce ga maka ƴan zabuwa, sai ta maka ai wannan washi da lamba ce, ai je masu yi vocal, wai dan kokowa ne, wai abin a zo a gani ne, wai sallallahu mushriki kawai wanda arne ko sallah Allah bai karɓa. Waye ga maka dan kokowa Allah ya karɓa sallarsa? Allah bai karɓa sallar yan kokowa saboda mushrikai ne. Dole sai sun dawo sun nana ta kalmar shahada la ilaha illallah. To amma shi wa'ir wannan kawai suke burga wayannan wasannin. Kuma Allah ya ce ma khalaqna as-samawati wal ardi la'ibin wama bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan latakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ce ba mu alci sama da ƙasa ba dan wasa, dan a zo a tawargi. Ba shi yasa ai daga cikin magabata wasu saboda suna ganin kamar yin aure ma ka zuwa da iyali kana ana tadin duka wani gine kawai su ibada tsantsa, irin su al-Imam an-Nawawi har ya mutu bai aure ba, irin su Ibn Taymiyyah har ya mutu bai aure ba, kawai ibada tsantsa. Su kawai gani yake kawai aka zauna kawai ka zauna, musamman irin matan zamanin nan su rumasi, su sun fi son kullun kawai dai a ta I miss you, I miss you. To Allah ruma yana so ya dace Qur'ani. Yana da wuya hada riba bi ko, wallahi almusta'an. To malai yake cewa wa ghalbatihima alaiha, kuma da rinjayar su akan sa, sai su rinjaye shi, su rinjayi zuciyarsa wa'annan abubuwan. Malai kama fi sahih al-hakim, kamar da ke cikin as-sahih al-hakim, mustadrak na al-imam al-hakim, wannan malam ya kira shi da sahih al-hakim. Lokacin zawani al-imam hakim alaihi rahmatullahi ta'ala, wasu daga cikin makiya addini maguzawa suna inkari musu, suka ce ai hadisan annabi ma wai akwai na ƙarya, tunda hadisi in ba a Bukhari da Muslim ba kenan duk ƙarya ce. Wannan ya sanya al-Imam Hakim ya yi azamar rubuta Ya tantance hadisan da ba su a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. To yana cikin wannan aikin bai kai ƙarshe kuma Allah ya masa rasuwa. Ya rubuta mujalladi ɗaya bai ida ba kuma sai Allah ya masa rasuwa. Amma su al-Imam Az-Zahabi alaihi rahmatullahi ta'ala da suka zo sun yi aiki akan littafi. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke kiransa da al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, suke cewa kuma Sahih al-Hakim, wanda Ibn al-Qayyim yana yawaita kiransa da Sahih al-Hakim. Min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga hadisin Aba Huraira, shugaba na masu kawo hadisai daga manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah, Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yake cewa id'u Allah, ku roki Allah subhanahu wataala, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaqini tabbacin amsar addu'arku. Ma'ana idan zaka roki Allah, to ka roki Allah kana mai sakankanta cewa addu'arka kamar an yi an gama, Allah ya karɓa. Kaka addu'a kana iya zice wata kila a karɓa, wata kila kada a karɓa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagare Allah subhanahu wataala ba. Idan Allah ba marewaci ba ne. Ba gashi hadisi ba a Tirmizi cewa da law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'atatu kullu wahidin mas'alatuhu ma naqasa mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Haka annabin Allah ya faɗa ko a cikin hadisul qudsi, wanda hadisi ne wanda Allah da kansa ke bayani. Da za a ce mutanen farko da mutanen ƙarshe, aljanu da mutane, tun daga annabi Adam har zawwa na ƙarshe a duniya, kowa ya miƙe ya taru duka, a samu ƙaton fili, kowa ya tsaya, ya zo ya gaya wa Allah buƙatarsa, Allah ya masa rezukin problem kinsa, a tantance abin da yake da shi na matsala, ba abin da zai rage a cikin abin da ke wajen Allah na arziki. Misali in ma zai rage, kwatanta kamar ka ɗauko allura ka sanya cikin teku, in ka tsamo ta, in abin da ke cikin tekun ya rage, arzikin Allah ya rage. Kaga Allah subhanahu wataala ba marewaci ba ne. To shine malaka annabi ke cewa idu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu sakakance cewa addu'ar ku an karɓa. Wa'lamu, ku sani, anna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin, Allah baya karɓar addu'a daga zuciya gafalalla, zuciya rabkananna. Allah baya karɓan addu'a daga zuciya wata ke watan rabkananna, kuma lahin mai yawan wargi, zuciya mai yawaita shagala da wasa. Wannan hadisin al-Imam Hakim ya rawaito daga kuma al-Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisin. Malaci fa hadha dawa'un nafi'un, kaga wannan cewa addu'a kenan dawa'un, malai ya ce magani ne, nafi'un, mai amfani kware da gaske, sai kasa asiga ta mi ta nakira, saboda Allah ka cewa girman amfanin abun ashe ba za ka iya kwatanta irin amfanin addu'a ba. Ta addu'a tana da amfani kware da gaske. Kuma ya ce wa hadha dawa'un nafi'un, ita addu'a wato magani ne mai warkarwa, muzilul lidda'i, wanda yake gusar da rashin lafiya, duk rashin lafiya, duk damuwa, duk abun da ya shige maka, ya tsaya maka a rai, yake damunka, yake susa maka zuciya, kawai kai dai faɗa wa ubangi subhanahu wataala, an gama an kare. Daga shi nan ba hadisin ashabul raqib, wanda suka zo mutum suka shiga cikin kogi, ai kogo, ana ruwa ko zafi, suka shiga cikin dutse, sai dutsen ya like. Ƙarshe me suka yi jama'a? Shine addu'a. To kuma addu'an nan ana kai addu'a ko kuma ka gabatar da wani ibada, wata ibada, kai tawassuli daga ayyukan kirki. Daga cikin abin da ke sanya Allah ya karɓi addu'ar mutum akwai at-tawassul bil a'mali salihah. Mutum yayi tawassuli da ayyukan kirki da yayi a rayuwarsa. Ka dibi wani aiki da kai na ƙwarai wanda ka san kai tsakaninka da Allah, sai ka faɗa wa Allah, duk da Allah ya sani, amma ka kai tawassuli, ka kama kafa da wannan aiki gun biya maka buƙata. Yanzu misali a unguwarku akwai marayi, sai ka saya masa tufafi ko kai masa sabon dinki ko ka sayo masa abinci, kai ne da ikhlasi dan Allah subhanahu wataala, sai ka kai masa a kula da shi, ko kai masa kyauta, ko ka ɗauki wani karatun sa, sai ka dawo kai addu'a. Misali kace ya Allah, kaga aikin da na yi na kula da wannan marayin, ya Allah in na yi dan neman yardarka, ya Allah Qur'ani nake buƙata ya zauna kaina. Wallahi ka gwada ka gani, duk abin da ya tsaya maka a rai, in kasuwanci ne ya tsaya bai buje, Yayi an tsaya tsab bai motsawa, ga yawo Allah makiya ɗan uba sun samu gaba. Allah kai wani aikin alkhairi ko wata sallah ko wani abu ko ka karanta, hatta Qur'anin zaka karanta, misali mutun ya karanta ko da safa ɗaya, kai tawassuli da ita, sai Allah kaga abun da na karanta, yana tawassuli da wannan karatun da na yi na wannan ayoyin, ya Allah ka biya min buƙata ta kaza. Wallahi Allah na biya. Galiban matsalar mu ba ma gwadawa, sai da kai kullum mu ta damu malami a samu addu'a, sai ka zaka bakanka addu'a. Ina sha ga muku malamai yanzu ba sa ma kansu kowa addu'a sai kawunan su. Daga kai ma ka dage ka dar mai tsamana waje yi wa kanka da kanka addu'a, kanka zamanto wanda baya roƙon Allah. Duk wanda baya roƙon Allah, Allah na hoshi da shi. Wani ma yake cewa la tasalanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kaka roki dan annabi Adam bukatarka, ka tambaye wanda kofofinsa kullum suna buɗe ba a like su. Shi kullum baka zawa a ce maka ya tashi da ya te hutu, amma zaka shayo kwana kai iske alaji ya like ko ya like shago ko ya shige ko yana fira da wasu. Amma shi Allah kullun kullu yawm huwa fi sha'nin, haka Allah ya faɗa ko kullun cikin aiki ake. To da haka sai ka ya ce kar ka roki dan annabi Adam bukatarka, ka roki Allah subhanahu wataala wanda kofofinsa ba sa likewa. Yace Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu, Allah idan ka daina roƙonsa baka roƙonsa, to Allah yana fushi da kai. Allah in ka bar roƙonsa fushi yake da kai. Amma ya ce wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu, shi ko dan annabi Adam in ka matsa masa lamba gun roƙonsa sai ga ya fara sake maka fuska a rayuwa. Mun bai ji bambancin ko? To Allah ya datar da mu. Annabi ke cewa wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Allah baya karɓar addu'a daga zuciya wata kasance mai gafala, sannan kuma mai yawaita wasa, mai yawaita wasa. Malci fa hada dawa'un nafi'un muzilul lidda, wannan magani ne wanda ke da amfani kuma mai usar da rashin lafiya da ko cuta. Walakin ghaflatul qalbi ko walakin ghaflatul qalbi anillahi tabtulu quwwata, sai dai gafalar zuciya game da Allah subhanahu wataala, mutun ya rabkana game zuciyarsa ta rabkana akan Allah subhanahu wataala, yana sanya watan ya roshe ƙarfin addu'ar. Karfin addu'ar yana roshewa ta dalilin mutun ya zamanto zuciyarsa gafalalla ce, ta rabkana game da bin Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk wani abu na Allah ba a samun sa a ciki, baya zuwa makaranta, baya zuwa wajen wa'azi, baya sada zumunta, baya sadaka, baya salati, baya tasbihi, duk wani abu na Allah bashi a wannan zuciya. Duk zuciyar da ba a ambatan Allah a cikin ta, to wannan zuciya ko goce ba komai a cikin ta. Kamar kongo gwangwanin ashana ne a fidda ba komai a taka take, ba wani amfani gare ta wallahi. Ina batar mun fahimta. Malik ce wakadhalika aklul haram, haka ma cin dukiyar haram yabtulu quwwatahu, shi ma yana roshe ƙarfin addu'a. Yawaita cin dukiyar haram ko cin dukiyar haram bi jami'i anwa'ihi, da kowane irin nau'i. Kusan haram yanzu ta canza salo, haram ta canza salo yanzu fa a duniyar yanzu. Alhalalu ma halla fi aidin nasi, abun da shigo cikin hannun mutane shine halal kawai. In wani bashi ko ta wace hanya ya samu kuɗi, wallahi alazim, wani ko ta wace hanya ya samu kuɗi, suna nan firjik. Kaga wannan dukiya ce ta mi, ta ko ta ina, ko ta ko ina zai kawai shi dai kuɗi. Kasan wani bai da hakurin talauci, akwai su da yawa wanda yau in bai da kodala aljihu sai ka jira ce maka wallahi bai da lahiya, masassara yake ji, zuciyarsa tana tashi. Allah ya sauke. Amma bai taba dawowa zuciyarsa babu Qur'ani, bai taba jin babu lahiya ba. Kaga wannan ba sai an ce maka gafalalle ba ne. Allah ya samu wani lafiya. Daga cin dukiyar haramun yana roshe ƙarfin addu'a, wa yad'ufuha, kuma yana raunana addu'a, ko yayi ma sai ta zamanto addu'a ce mai rauni, ba ta da ƙarfi. Kama fi sahih Muslim, kamar da a cikin sahihina al-Imam Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabin Allah yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha tayyibun, lalle Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓar aiki sai aikin da aka yi da tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala kasa Allah ya barranta da ita, shi yasa ya buɗe wasu ayoyi cikin da sabbaha yusabbihu da sabbih duka dan annaka cewa mi ai tanazzaha amma la yuliqa bihi jalla ula, ya tsarkaka mu'minina, ya umarci masu imani Bima amara bihi almuslimu ay mursalin, da abin da shi Allah ya umarci manzanni da shi. Faqala, sai Allah ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga ayyuk ababe daɗaɗa, ai ababe masu daɗi wanda aka halitta muku, wa'malu salihan, sannan kuma ku aikata ayyuki nagartacce, inni bima ta'maluna alim, ni game da abin da kuke aikatawa masani ne. Kaga nan manzanni Allah yake kira. Allah ya ce ya ku manzanni, ku ci daga ababe at-tayyibat. Al-Imam al-Mujahid da al-Imam Ibn Kathir da al-Imam al-Baghawi da Qurtubi da al-Baghawi suka ce min at-tayyibat da Allah ya faɗa, ai mimma ahallahu Allah lakum, cikin abin da Allah ya halitta muku. Ana kiran abu at-tayyib ya zamanto abu ne wanda Allah ya halitta. Kaka duk abin da Allah ya haranta to ba a kiransa da at-tayyib, sai dai al-khabith. Ina fatar mun fahimta. To sai Allah ya ce ku ci daga abin da shi Allah ya halitta muku. Kuma abin da Allah ya halitta sai kasance ta hanya guda biyu. Shi at-tayyib fi nafsihi wa fi zatihi, ya kasance shi karan kansa abu ne mai tsarki, sannan kuma hanyar da aka nemo sa abu ne mai tsarki. Misali, da za a nemo kuɗi ko abinci ta hanyar haramun, to kaga shi wannan nemo wanda aka yi ba at-tayyib ba ne. Misali a ce shinkafa, kaga shinkafa tana cikin min at-tayyibati ma razaqana ko, daga cikin abin da Allah ya azurta mu da shi shinkafa. Daga cikin at-tayyibati, mafi daɗin abinci da muka ɗan Afirka suke ci, haka ne. To kaga halal ne cinta, to sai kuma mutun ya je ya sato ta, to kaga haramun ne kuma cinta. Yanzu ta saboda ba ta cikin at-tayyibat, nemo ta da aka yi haramun ne, amma ita karan kanta mije ce? Halal ce, amma hanyar da aka nemo ta haramun ce. Hanya ta abu na biyu min at-tayyibat kuma ya kasance, misali na biyu ya zamanto, misali kamar muka ɗauki misalin ruwa, kaga ruwa shan su halal ne, ruwa shan su menene? Halal ne. Amma idan aka yi musu su da giya fa sun haranta. Yanzu misalin giya, ana giya ne da mi? Da mi ake giya? Da rezan. Wannan inab, da inab ake giya, da inab ake giya. To ai shi yasa in ka karanta historikin abin nan, mulkin mallaka da aka yi, tijaratul raqiq, marshe da sclave da aka yi a baya, America wayin da ta yi a Europe ta yi a duniya shine ta hanyar ɗaukar 'yan Afirka a kai su can a abun nan a America. Kamar za a ɗauki bayu daga Afirka, sai a tada su America, sai a sayar da su. To idan aka saida su, za a ba su giya da suke, sai su tai Europe su saida, sai kuma su zo da kayayyaki na wasanni da irin kumashi. Lokacin ba san TC ba, saboda walki kakannin mu suka sani. Malam Jami, babu wani TC ko ta shadda ko Getzner, walki ne ake amfani da shi. Sai a kama sarki, sai ga lokacin ba sani madubi ba, sai a zo ma sarki da madubi, sai ya kalli kansa, ya ga shi ne, sai dariya, sai su tattara bayu sai da su America, sai su sayar da su, sai a ba su giya, saboda America suna noma lokacin. Ai bayu, dalilin da kai bayu baka samun baka fata a America, saboda dalilin yin su noma ne, dan su noma ne. Me suke noma? Suna noma abu guda biyu ne. Suna noman si abin nan rake ne da kuma abin da ya shahi inab, saboda sarrafa giya. Su kuma Iran ko san su suna kwalbewa wannan ɓangaren, ɗan kaya ne a wannan gidan. Allah ya sauke. To Allah ya ce min at-tayyibati, da aka kuci daga abin da yake dadada, sannan ku aikata ayyuka na gari. Wa qala, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Nan ana magana ne da masu imani, ba musulmi ba, domin kullu mu'minin muslimin wa laysa kullu muslim mu'min. Dukkanin mai imani musulmi ne, amma ba kowane musulmi ke da imani ba. Ko mun fahimta? Duk wani mai imani to musulmi ne, amma kuma ba kowane musulmi yake da imani ba. Shi yasa annabi ke cewa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo baya sata lokacin da ke sata da rigar imani, sai ya tube. Haka mazinaci baya yin zina da rigar imani. Mai imani wannan abun anil lagwi mu'ridun, duka wannan kyamarsa yake yi. Amma musulmi ana iya, shi yasa ana iya samun mutum musulmi a huta, amma ba a samun mutum mai imani a huta. Ana samun musulmi a huta. Yanzu musulmi suka cin amana, musulmi ne ke sata, ba kere da handama su ake yi, cin hanci da rashawa su ake yi. Duk musulmi sun yi kowa kwarewa ko? Allah ya sauke.
To Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka halitta muku dadada. Thumma zakara ar-rajula, sannan manzon Allah ya ambata wani namiji, saboda a da'awar annabi akwai yawaita kawo misali dan mutane su dinga fahimta. Akwai yawan kawo misalai saboda al'umma ta gane. Yutilu safar, wannan mutun yana tsawaita tafiya, akwai sa da yawaita dogayen tafiyoyi. Kuma yawan tafiya alama ce daga cikin abin da ke sanya Allah ya karɓi addu'ar mutum. Ash'atha aghbara, gashin kansa ya mirde, sannan kuma yayi kura, gashi nan gashin duk ya abun nan ya canza kala. Ya muddu yadahu ila samai, yana daga hannayensa zuwa sama. Ya rabb ya rabb, yana cewa ya ubangiji ya ubangiji. Wa mat'amuhu haramun, alhali kuma abincin da yake ci haramun ne. Wa mashrabuhu haramun, abun shan sa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da yake sanye na haramun ne. Wa ghuziya bil haram, kuma an cida shi da haramun. Sai annabin Allah ce fa anna yustajabu lahu, tay Allah zai karɓa masa? Duk sharuɗan addu'a ya cika su. Gashi cikin halin bulaguro, addu'a matafi karbabiya ce. Sannan kuma gashi ya daga hannayensa sama, na daga cikin alamun karɓar addu'a ko kuma al'ayan siga ta yin addu'a, mutun ya dinga daga hannayensa. Shi yasa manzo Allah ke cewa Allah yana jin kunya, Allah mai kyauta ne kuma mai jin kunya, yana jin kunyar musulmi mai imani ya daga hannayensa Allah ya maida masa hannunsa sifu ba karɓa ba. Allah yana jin kunya, Allah yana kunyar ka daga hannayenka haka sama ka roke sa, ka roke sa kuma bai karɓa ba, yana jin kunyar wannan. Kuma suka ce ba ko ina ba cikin addu'a ake daga hannu, ba ko ina ba ake daga hannu a cikin addu'a. Misali daga cikin inda ake daga hannaye a addu'a akwai du'aul istisqa, addu'ar roƙar ruwa. Idan aka je ana daga hannu, irin mutun yayi raka'ata ne sallah raka'a biyu daga hannu ya halitta. Amma misali irin yadda wasu suke yi a ranar juma'a, irin liman ya zauna ko kuma ana cikin mutane suna daga hannu, kuskure, bid'a ne, baya ga cikin karantarwar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To manzo Allah ce dai gashi nan ya cika sharuɗa, amma dai matsalar abincin shi haram, abin shan sa haram, tufafin sa haram, an ciyar da shi da haram. To annabin Allah ce taya Allah zai karɓa masa? Wannan hadisin al-Imam Abi Dawud alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce daga cikin watan hadis addini yana kai kawo ne akan hadisi guda huɗu. Gaba ɗaya addinin musulunci yana ya takaita ne ko kuma yana kai kawo akan hadisai guda huɗu. Hadisin fare ya ce innamal a'malu binniyat. Hadisi na biyu al halalu bayyin wal innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Hadisi na uku min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadisi na huɗu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Wa'annan hadisan guda huɗu inji al-Imam Abu Dawud yake cewa gaba ɗaya sun hada duk musulunci baki ɗaya. Duk musulunci suna duk gaba ɗaya musulunci suna. Shi yasa al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala lokacin da ya rubuta watan arba'un an-Nawawi, aka ce arba'una gaba ɗaya dukkanin wata gimshiki na addini gaba ɗaya addini yana cikin arba'un an-Nawawi. Idan mutun ya fahimci arba'un an-Nawawi ya fahimci musulunci baki ɗaya. Karatu da akwai karatu kuma akwai fahimta. Kake iya karanta abu ka karanta shi amma baka fahimce shi ba. To in kai ma arba'una karatun fahimta, to zaka dinga hararo lalle addini ya takaita ne akan gaba ne an mamaye addini baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa zakara Abdullah ibn al-Imam Ahmad. Abdullah ya ambata dan al-Imam Ahmad, domin al-Imam Ibn Taymiyyah daga cikin malaman sa al-Imam Ahmad. To ibn al-Imam Ahmad ya ambata a cikin littafinsa Az-Zuhud, sunan littafin ne Az-Zuhud, gudun duniya, gudun duniya. Yace li abihi, wannan asalin littafin na babansa ne. Me yake fara ce asaba bani Isra'ila bala'un, wata musiba ta samu banu Isra'il, musiba ta samu bani Isra'il. Mafiya yawan al'ummar da Allah ya aiko annabawa a ciki ko su ne banu Isra'il. To fa kharaju makharajan, sai suka fita a wani wurin fita. Makharajan sai kasance ismul makan, kusan daga cikin asma'ul mushtaqqa guda bakwai ne. Daga ciki akwai isma az-zamani wal makan.
Ala wazni maf'al. Duk kalmar za ta zo akan maf'al, in ka auna ababin sarf ta baka maf'al, to ismul makanci. Maf'il kuma ismul zaman ne. Wannan qadiya ce sarfiyya. Da duk wanda ke karatun sarfa zai fahimci inda na sanyawa gaba. Misalin a ce mazhab, kaga majlis ala wazni maf'il. Mun fahimta? Wallahu almusta'an. To daga sai suka fita a wani wurin hita. Fa auha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim, sai Allah ya aiko zuwa ga annabin wannan zamani, an akhbiruhum, ka ba su labari, ka fada ka ce da su, takhrujuna ila as-sa'id bi abdanin najisa, shin ku ne za ku fito da jikkunanku zuwa ga fili farfajiya da jikinku mai cike da najasa? Wa tarfa'una ilayya akuffan qad safaktum biha dima'an, kuke daga hannuwa zuwa gare ni wanda kun zubta jini da wayannan hannayen. Wa mala'atum biha buyutakum min al-haram, kuma kun cika gidajenku da haramun da wayannan hannayen. Al'an, a yanzu kuma sai yanzu, hina ishtadda ghadabi alaikum, lokacin da hushina tsananta akan ku, za ku dawo kuna masu roƙona. Ba sababu ta faratun ba. Ma'ana abin da Allah yake faɗa musu a nan shine sun fita a wata farfajiya, kamar irin da ake tafiya sallar roƙon ruwa, a fita da daji. To sun fita da daji cikin wata farfajiya, sai shi ne Allah ya sun fita da jiki mai najasa, jikin da ke da kai najasa ta tare da shi. Sannan kuma suna daga hannayen da suka zubda jini, suka yi zalunci, suka kashe rayuwa da wa'annan hannayen. Wanda daga cikin malamai ke cewa zubda jinin musulmi, zubda jinin musulmi guda to yafi roshe ɗakin Ka'aba watan zafi a wajen Allah subhanahu wataala, saboda matsayin musulmi a wajen Allah mai imani. Shi yasa Allah ya tana da azaba guda biyar da duk wanda ya daga ci kashe mutum mai imani. Sannan kuma wa mala'atun biha buyutakum min al-haram, kun cika gidajenku da haram ta hanyar hannayenku. Al'an, yanzu kuka san akwai Allah, yanzu ne kuke da buƙatar Allah. Hina ishtadda ghadabi alaikum, lokacin da hushina tsananta akan ku. Ashe ana karantar da mu cewa idan aka cika saban Allah a cikin al'umma, to Allah yake yin hushi da wa'annan al'ummar. Shi ya sanya hadisin Imam Abi Dawud, annabin Allah yake cewa duk al'ummar da ta kasance ba ta da aikin komi sai zina, zina ta yawaita a ciki, to wa'annan al'ummar suna jayo halakan ne da kansu, kamar suna roƙon Allah ne ya halakar da su. Allah ya sauwake. Walan tazdadu minni illa bu'da, Allah ce ba abin da kuke karawa, duk da kuna daga hannu kuna roƙona, amma ba abin da kuke karawa a gare ni sai kusan nisanta da kuke da ni. Wale ku samu kusanci na, to nisanta kuke da Allah subhanahu wataala. Wa qala Abu Dharr, Abu Dharr yake fada. Wani Abu Dharr kenan Al-Ghifari, ai Musa Abu Dharr Al-Ghifari ko? To Abu Dharr Al-Ghifari yake fada, yana ga cikin manyan malamai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana Annabi na rayi, Abu Dharr suna fatawa. Ya samu wannan shaidar su Annabi na raye yana fatawa. Ga san kuma ba karin malami ba ne su Annabi da gari kuma wani kamar da malamai suka ce idan Imam Malik na gari to ba wanda zai yi fatawa, amma Annabi na raye suke kuma suke fatawa. Shi yasa galiba in ka ɗauki akwai fiqhun da ake dokawa akan hadisan al-Imam Abi Dharr, abinan sahabin Annabi Abi Dharr al-Ghifari, galiban shi suke yana cikin mutanen da manzo Allah yake kebancewa da karatu na musamman. Sai dan jasa ya ce ausini ya Rasulullah, Annabi kai min wasiya, sai Annabi kai min wasiyu. Wasu karatun sai da manzon Allah ya rasu aka same su gunsa. To yake cewa yakfi min ad-du'a'i ma'al birri ma yakfi at-ta'am min al-milh. Watan addu'a tana wadatarwa, duk ƙarancin addu'a tana wadatarwa tare da aikin ƙwarai. Idan ka aikata aikin ƙwarai, nagartaccen aiki, duk ƙarancin addu'arka to addu'ar tana wadatarwa, ta isa, ba sai kai dogon addu'a ba. Ka dai yi aikin kirki ka roki Allah, to wannan addu'ar da zaka yi ta wadatar maka. Kama ma yakfi at-ta'amu min al-milh, kamar da kasan duk yawan abinci to gishiri kadan ne ake sa masa, ba haka ba ne? Duk yawan abinci yanzu kaga gishirin gobe kace zaka yi miya da shi, ka ɗauko aiki ko?
Sai ai kusan miya 10 da shi, ba haka ba ne? Ko 20 haka, da wanda ba sa cin gishiri da yawa. To haka ita ma addu'a, aikin nagarta, aikin kware kai ka roki Allah da shi, to ya wadatar maka. Komai ƙarancin addu'ar to Allah yana karɓa. Kamar da san duk yawan abinci gishiri kadan ya wadatar masa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kuma malam Jabir na min lokaci yayi, haka nan ya kamata mu kwana. A wani sati in muna raye za mu tashi daga gaba ta fasali na farko a cikin karatun. Allah subhanahu wataala ibn jagoranci kurakuran kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna tawassuli da sunayen Allah al-Hayy al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Duk abin da muke jima tsoro Allah subhanahu wataala ya shige muna gaba akan sa, ya iya mana sun mu. Duk abin da muke roƙo na Allah gun Allah subhanahu wataala, Allah kai ke bayarwa, babu yi sai kai. Ya Allah, muna tausu da wannan ayyuka na alkhairi da muka yi. Gashi dai muna karanta hadisan Annabi da ayoyin Alqur'ani, kuma ga mu daga cikin ɗaya daga cikin masallacin nan ka gidajenka. Allah, duk mai buƙata ta alkhairi a nan Allah ka biya masa, da ma wanda sauti yake kai masa da wanda bai zo ba, duk mai musulmi da ke da buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa. Allah ka jikan magabatan mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sanya aljanna ce da mu da su kuma mu. Ya Allah, ka sanya aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Allah ka iya wani abin da baka ba wa kawo mu wannan ƙasar tamu. Allah ka ga halin take ciki ya Allah. Allah ka kama hannayen shugabannin mu zuwa ga abin da yake da daidai. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu, ka sanya albarka a zuriyarmu, ka sanya albarka a kasuwancinmu, ka sanya albarka a ayyukanmu, ka sanya albarka a karatunmu, ka sanya albarka a iliminmu, ka sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.